Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka domin tunatarwa da jan hankali a watan Ramadan. Wannan kuma shine shirinmu na 28 cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. A yau, kamar yadda muka ga watan Ramadana kusan yayi na shirin tattara kayansa ya bar mu, ina so in ja hankalinmu ne dangane da wasu abubuwa da suke faruwa da mu a ranakun sallah, ta yadda ɓata garin mutane sukan samu dama na su shiga cikin al'umma su yi abubuwa iya san ransu, saboda ana samun sakaci, ko mu ce ko mun iyawan mutum dai a waɗannan kwanaki gaskiya akwai ƙarancin iya samun mutum ya kula da iyalai, sai idan wanda yake jarumi ne na gaske. Abin da nake nufi shine akwai yara da zaka tarar da cewa ana kula da tarbiyyarsu, fita in sun fita an san ina suke ko me suke yi. Amma yawanci idan an zo bukukuwan sallah zaka tarar da cewa yara sukan zama a sake, saboda kila an yi baƙi, yan uwa sun zo, dangi sun zo, kai ma ka shagaltu da wani abu, ba ma ka tunanin ina yaro yake. To gaskiya yana da kyau a irin waɗannan kwanaki, kafin a shiga cikin bukukuwan sallah ko sha'anin sallah, mu tara iyalanmu, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, mu tunasar da su Allah, sannan mu ja kunnunsu akan mu'amala da waɗanda suke ba na ƙwarai ba, musamman ga waɗanda suke da 'ya'ya 'yan mata, waɗanda suke ko suke budurwai haka da sauransu. Sai sun yi a hankali saboda fisgan shaiɗan da lalacewan zamani ya wuce duk inda muke tsammani. Ka zaunar da 'ya'yanka, ka ja musu kunni, ka gargaɗe su akan mu'amala, ba wai da maza ba kaɗai, hatta a mata akwai yaran da yanzu sun lalace kuma suna lalata yara fiye da inda kake tsammani. Wasu kuma har a cikin gidaje suke bin yara domin su yi wannan irin abu na baɗala tare da su. Don haka ba wai burgewa ba ne mutum ya ce ai ƙawa ce ko kaza ne, ka bibi me yarka take ciki. Hakanan ɗanka ka bibi ina yake, me yake ciki, wani hali yake ciki. Duk lokacin da ko da bikin sallah ne yara sun je yawon sallah ko kaza da aka saba al'ada, idan ka ga yaro da abin da ya wuce hankali, ka tuhume shi a ina ya same shi. Misali, yaron da bai wuce kila a bashi abin da ya wuce ₦100 ba, ka gan shi da 1000, ko ka ga mace budurwa tana ta kashe kuɗi ba sana'an sisi ba kaza, gaskiya kai bincike ka ga me ke faruwa, ka bi diddigi, saboda yaudara ya yi yawa a cikin al'umma. Sannan kuma iyaye mata mu kula, a lura don Allah, duk inda yaro yake ko yarinya suke, a kula da abubuwa kamar haka. Na farko, ana jin yaro ya yi nesa ba a gan shi ba, a neme shi, a aika a nemo shi, ko ki sa hijabin ki ki fita ki nemo shi. In ba haka ba wallahi za a iya ɓata mutum yaro ba tare da ya sani ba, daidai da kiftawan ido. Sannan idan lokacin sallah ya yi, waɗannan kwanaki kwanaki ne da galibi ake sakaci da sallah a cikinsu. Duk da an fito Ramadana an samu tarbiyya, amma sai kaga cewa ana samun sakaci na rashin lura da sallah. A tabbatar yara suna gida lokacin da ya kamata suna gida, sun yi sallah a lokacin da ya kamata sun yi sallah. Duk lokacin da aka ga yaro yana yawo ko yana tafiya da wasu waɗanda ba tarbiyyarsu ɗaya ba, a lura, a taka masa burki, a yi masa nasiha, a yi ma waɗancan nasiha, amma ka raba ɗanka da duk wani yaro da baka gane mishi ba, saboda zamani ya lalace, al'amura sun yi sakwa-sakwa. Sannan kuma kada mu ɗauki irin ɗabi'an da ake cewa ai kowa kansa ya sani, ɗan tsako sama ka ƙi, sama ka ƙi dangi. Ya zamto ka ga ɗan wani yana lalacewa ko yana wani abu mara kyau, ko da ba za ka yi ƙarfin halin ka sanar da mahaifinsa ba, don kila kada mahaifin ya shiga wani hali ko abin da ke tunani, amma kai ƙoƙari ɗan nan ka ja mai kunni, kai masa nasiha, ka kuma hana shi daga abin da yake mara kyau. Idan kuma abin ka ga ya ci tura, to wallahi ka sanar da mahaifin, yana daga cikin 'yan uwantaka, saboda babu mahaifin da zai ji daɗi ka san ɗan shi yana abu mara kyau har ya kai matakin da zai lalace, kuma kai ka sani, kuma shi yana ƙoƙari ya gyara tarbiyya, amma kai shiru da bakinka. Duk ran da ya gano, gaskiya duk wata alaƙa da ke tsakanin ku sai ya ji cewa ba 'yan uwantaka na addini yanda ya kamata. Saboda haka yana da kyau mu sa ido, yana da kyau mu lura wani hali 'ya'yanmu ke ciki, wani hali matanmu asalin wato suke ciki. Sannan wannan mun yi shi nesa da ƙofa saboda mu dage mu jajirce. Ya Allah ka sa mu yi sallah cikin aminci, Allah ka taimake mu, mu haɗu a shirinmu na ƙarshe na 29 wanda da shi za mu rufe insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.